Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa ala sayyidina Ɗan adam, in kana da rai ka yi aiki. An ce, an ce wannan ka bari. Wani ya kira ni daga Turai ya yi min magana akan cewa na yi magana kan rabon banza. Shi daga ji kawai sai ya aika a gida a yi shi. Ranar da mutumin ya yi shi, ranar da ya haɗa abu, a daren sai ya yi amfani da shi. Gari ya waye sai aka ba shi abin da yake nema. Kusan shekara 3 yana neman wannan abun, abun bai yi ba. Ya zo kuma ya samu, meye za su ba ni? Na ce ku kuka yi ƙoƙari, aiki kuka yi. Ni ma aiki nake yi. In ka zo ka ganni, za ka ga yanayina daban da yanda kake jin sunana saboda ni komai zan iya yi. Kawai in haɗa wannan, in haɗa wannan, bana da natsuwa, ba zan iya zama wuri ɗaya ina hutawa ba, sai dai aiki. Shi ma aiki ne. Duk wanda yake aiki, duk abin da ya samu wa kansa ne. Muyi aiki. Dai mutum ya faɗi abu in bai kama hankalinka ba ka bari. In ya kama hankalinka ka yi shi. Allah guda ɗaya ne. Rabon banza zan zo in bayar wa wasu sirrika a kai da yawa. Amma sai tayin nasu ya zo. Kowane abu sai da lokacinsa. In ka ji abu, in ka yi imani da Allahn da ya halicce ka, in ka so ka yi shi, sai ka yi tunani lokacin da kake ƙarami da a yanzu da ka girma ba ɗaya ba. To Allah shi yake soya abu da lokacin da ya ga dama. La yastakhfannahu. Ka yi tunani. Kuma ba za mu taɓa yin magana a shirme ba. Wannan lokacin shirme ya wuce. Duk abin da muke bayarwa yanzu da gaske ne. Lokacin shirme ya wuce. Ya wuce. Lokacin neman jama'a ma ya wuce. Yanzu jama'a ma yana mana yawa. Kawai abin da muke bayarwa fi sabilillah. In ka so ka yi, in ka so kar ka yi. Allah ya sa mu dace.